Ariko. Wane rana?
Ran 5.
Ran 5.
Ran Lahadi, ran Ista.
Ranar Ista aka kamo ku. Ku mutum nawa?
37.
Ku mutanen 37. To kun san me yasa aka kamo ku? Ba ku sani ba? To an kamo ku ne domin idan mutane kuna zuwa da sojoji maƙwabtanku, kun san su ai, kun san a ina suke, kuna zuwa makiyaya da suke kiwo a eriyanku. Tun bara har bana ba ku daina ba. Kuma mutane za su zo su yi tafiya su wuce ku, ba su ce maku kome ba. Idan za su dawo, ku zo ku tare su ku yi ta halbin mutane. Kun fahimce ni? Abin da ya sa aka kamo ku kenan, laifinku kenan. Kuma kuɗi aka nema a wajenku. Kuma muna gani kamar kuna mana haka haka. Yanzu abin da yake akwai, ko a kawo ko mu fara, dama ku masu laifi ne. Bellantana mu bakku. Inda muna haƙura kan laifin da kuka yi, da tun farko da ba mu je maku ba. Tunda kuka ga ba mu haƙura ba, mutane da kuke yi, to ba za a haƙura ba, ko a kawo kuɗin. Kun ji abin da aka ce? Me za ku ce?
Muna roƙo za mu nema, za a nema mu yi kira saboda a nemi kuɗin a kawo da gaggawa. Don gaskiya abun gaskiya kamar yadda ka yi magana, gaskiya abun yana dame mu sosai. Ka sani an ce kalwa guda ɗaya kan ɓata sauran ko? So yadda ya kamata, yadda ka yi magana ɗin nan, zahirin gaske, sojoji suna shiga gari. Suna shiga abin nan, ta Arikon. Amma gaskiya a yadda muke zama nan, mu da muke zama nan, ba zan ce akwai, tunda ni ban taɓa na abin nan ba, ba zan ce akwai wani ɗaya daga ciki wanda ya taɓa ya attending wannan zaman. Yawwa, ya san zuwan su ba. Sai dai mu gan zuwan su kawai gaba ɗaya. Wani
Ci gaba.
Mu daga Ariko.
Ariko. Wane rana?
Ran 5.
Ran 5.
Ran Lahadi, ran Ista.
Ranar Ista aka kamo ku. Ku mutum nawa?
37.
Ku mutanen 37. To kun san me yasa aka kamo ku? Ba ku sani ba? To an kamo ku ne domin idan mutane kuna zuwa da sojoji maƙwabtanku, kun san su ai, kun san a ina suke, kuna makiyaya da suke kiwo a eriyanku. Tun bara har bana ba ku daina ba. Kuma mutane za su zo su yi tafiya su wuce ku, ba su ce maku kome ba. Idan za su dawo, ku zo ku tare su ku yi ta halbin mutane. Kun fahimce ni? Abin da ya sa aka kamo ku kenan, laifinku kenan. Kuma kuɗi aka nema a wajenku. Kuma muna gani kamar kuna mana haka haka. Yanzu abin da yake akwai, ko a kawo ko mu ku. A ga dama ku masu laifi ne. Bellantana mu bakku. Inda muna haƙura kan laifin da kuka yi, da tun farko da ba mu je maku ba. Tunda kuka ga ba mu haƙura ba akan kashe. Yawwa, kuna ji, ku mutane ina ne? Wanda aka kamo ina? Wane rana?
Ran 5 ga watan 4.
Ranar Ista ko? Har yanzu kuna nan kenan.
Muna nan.
To an ce an ba da biliyon 1 da Honda 30 an sake ku, haka ne?
A'a, duk wanda ya faɗa haka ai karya ne.
Ƙarya ne ko?
Muna nan a daji muna shan wahala, ga kuma mutuwa.
Wasu suna mutuwa ko? A taƙaice dai ƙarya ne, abin da aka rubuta aka ce an ba da biliyon 1 da mashin 30 an sake ku, ƙarya ne.
Karya ne wannan.
Da wani magana za ka cire masu?
To, abin da zan cire musu shine kamar haka. Gaskiya gwamnati namu wanda suna kasa yanzu su daina yi mana karya, tunda muna daji, muna shan wahala, mun san abin da muke fuskanta, ga mutuwa, ga yunwa. Sai a ce wai a yi karya, ran da aka kama mu an ce an yi karya, an zo an bi, an sake mu, an karɓe mu, an kwashe mu a hannun barayi. Gashi kuma muna daji har yanzu. Mukan zauna a daji, ga ruwa, ga yunwa, ga rana kuma. Gaskiya gwamnati su daina mana wannan irin karyan nan. Muna wata 2 yanzu. Muna shiga na ukun kenan.
Da.